Wallahi tallahi halaka ce gini da muke yi a makabarta. Wallahi tallahi halaka ce, saba tafarkin manzon Allah ne. Ya rage abu ɗaya da ya kamata kila wani mai magana ya magana a kansa. Ya ce to ya za ka yi da kabarin manzon Allah yana cikin masallacinsa? Wannan magana yan bid'a suna ta faɗarta yayin da duk suka ga dama in suna so su kare halaccin mai ginin kabari, ginin masallatai a makabarta. To kaga a nan gurin inda a ce mutane ne da suke baiwa ilimi da nazari muhimmanci, kafa hujja da wannan kadai ya isa ya rushe su kenan abin da suka yi ba daidai ba ne. Domin sun yadda yanzu an kure su, yanzu abu ɗaya kawai suka makale da shi shine mai masallacin manzon Allah. Sai mu ce to yanzu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shehin kamar ta basu ɗaya. In ya tabbata a kai manzon Allah masallaci, shin ba zai iya wa wannan khususiyarsa ba? To shehin ka kuma da aka yi shi ba. To ballantana masallacin manzon Allah daban, kabarin sa daban. Sanya kabarin manzon Allah a cikin masallacinsa, shi manzon Allah ne da kansa? A hankalce da shar'ance ba zai yi manzon Allah yi ba. A shar'ance ya la'anci masu yi, zai la'anci abu ya zo yi. A hankalce mutum shine zai mutu kuma ya ɗauki kansa ya je binne a wuri. Ashe ba shi ya kai kanshi ina ba, ba shi ya kai kanshi masallaci ba. To yaya aka yi, ina aka binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sanin kowa ne yadda hadisi yake cikin Sahih Bukhari. Manzon Allah, Allah ya karɓi rayuwarsa yana ɗakin Ummu na Aisha. A wannan lokaci na manzon Allah, ɗakin Ummu na Aisha ba masallaci ba ne ba, amma gida ne da ke makwabtaka da masallaci. A nan aka jiyaci manzon Allah, a nan Allah ya karɓi rayuwarsa. Da na Aisha tana tallafa da shi. Aka zo ana tunanin ina za a kai shi a binne shi, a kai shi Baqiya, can makabarta ta Baqiya, ko kuma a kai shi masallacinsa. Sai ga Sayyidina Abubakar ya zo da hadisi wanda ya ce manzon Allah tun yana da rai ya faɗi cewa babu wani annabi da ya taɓa mutuwa face an binne shi a daidai inda Allah ya karɓi ransa. Da haka sai zanto ba makawa ina za a binne shi, ɗakin na Aisha sai aka binne shi. Ɗakin na Aisha kenan. Da haka sai aka binne shi. To kaga wannan hadisi yana nan cikin Sahih Bukhari da ya nuna cewa manzon Allah ya cika a ɗakin na Aisha. Wancan hadisi kuma wanda yake nuna Abubakar ya ce a binne shi a wurin, hadisi ne ingantacce, riwaya ta Imam Ahmad bin Hanbal in ban manta ba. Sahihin hadisi ne, ba wani masoka a kansa. Kuma ga wani hadisin cikin Muwatta na Imam Malik. Ummuna Aisha ta yi mafarki waɗansu taurari guda uku sun faɗa ɗakinta. Sai ta faɗa wa babanta Sayyidina Abubakar, don ya shahara cikin mutanen da Allah ya ba su baiwa ta fassarar mafarki. Sai ya shiru bai ce mata komai ba. Lokacin da manzon Allah ya cika, aka kai shi aka binne shi, da aka binne shi a ɗakinta, sai Abubakar ya kirawo ta ya ce wannan ɗaya daga cikin taurarin nashi kenan, biyun suna tafi. Ɗaya daga cikin taurarin nashi kenan gashi nan, saura guda biyu suna tafi. Da Sayyidina Abubakar ya cika sai aka binne shi, tauraron nabi kenan. Umar dan Khattab da ya ga haka sai je ce da Aisha, ina roƙon alfarma ni ma idan na riga ki mutuwa a sa ni cikin nan gurin kusa da Abubakar Siddiq. Allah ya kaddara ko Umar ya riga Aisha mutuwa, aka je aka binne shi. Sai yasa sai ka je ga kabarin Annabi ga na Abubakar da Umar. Sai ya gaskata hadisin Bukhari, dakhaltu ana wa Abubakar wa Umar wa kharajtu ana wa Abubakar wa Umar. Na shiga ni da Abubakar da Umar, na fita ni da Abubakar da Umar. Duk a wannan lokaci fa ɗakin Aisha daban, masallaci daban. Umar dan Khattab lokacin rayuwarsa ya faɗaɗa masallacin manzon Allah, amma sai ya faɗaɗa shi ta ɓangaren da bai shafi inda ɗakin Aisha zai shigo ba. Ba a lokacin sahabbai ba ne aka faɗaɗa shi faɗaɗawar da aka shigar da ɗakin Aisha cikin masallaci. Bayan shuɗewar zamanin sahabbai ne sai aka shigo da ɗakin Ummu Aisha cikin masallaci. Duk da haka wanda suka shigo da shi a wannan lokaci, kaga ijtihadi suka yi. Mai ijtihadi zai iya daidai, zai iya mai. Don gashi a waɗanda manzon Allah ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin, su basi ba.
Waɗanda wallahi tallahi halaka ce gini da muke yi a makabarta. Wallahi tallahi halaka ce, saba tafarkin manzon Allah ne. Ya rage abu ɗaya da ya kamata kila wani mai magana ya magana a kansa. Ya ce to ya za ka yi da kabarin manzon Allah yana cikin masallacinsa? Wannan magana yan bid'a suna ta faɗarta yayin da duk suka ga dama in suna so su kare halaccin mai ginin kabari, ginin masallatai a makabarta. To kaga a nan gurin inda a ce mutane ne da suke baiwa ilimi da nazari muhimmanci, kafa hujja da wannan kadai ya isa ya rushe su kenan abin da suka yi ba daidai ba ne. Domin sun yadda yanzu an kure su, yanzu abu ɗaya kawai suka makale da shi shine mai masallacin manzon Allah. Sai mu ce to yanzu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shehin kamar ta basu ɗaya. In ya tabbata a kai manzon Allah masallaci, shin ba zai iya wa wannan khususiyarsa ba? To shehin ka kuma da aka yi shi ba. To ballantana masallacin manzon Allah daban, kabarin sa daban. Sanya kabarin manzon Allah a cikin masallacinsa, shi manzon Allah ne da kansa? A hankalce da shar'ance ba zai yi manzon Allah yi ba. A shar'ance ya la'anci masu yi, zai la'anci abu ya zo yi. A hankalce mutum shine zai mutu kuma ya ɗauki kansa ya je binne a wuri? Ashe ba shi ya kai kanshi ina ba, ba shi ya kai kanshi masallaci ba. To yaya aka yi, ina aka binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sanin kowa ne yadda hadisi yake cikin Sahih Bukhari. Manzon Allah, Allah ya karɓi rayuwarsa yana ɗakin Ummu na Aisha. A wannan lokaci na manzon Allah, ɗakin Ummu na Aisha ba masallaci ba ne ba, amma gida ne da ke makwabtaka da masallaci. A nan aka jiyaci manzon Allah, a nan Allah ya karɓi rayuwarsa. Da na Aisha tana tallafa da shi. Aka zo ana tunanin ina za a kai shi a binne shi, a kai shi Baqiya, can makabarta ta Baqiya, ko kuma a kai shi masallacinsa. Sai ga Sayyidina Abubakar ya rubuta hadisi wanda ya ce manzon Allah tun yana da rai ya faɗi cewa babu wani annabi da ya taɓa mutuwa face an binne shi a daidai inda Allah ya karɓi ransa. Da haka sai zanto ba makawa ina za a binne shi, ɗakin na Aisha. Sai aka binne shi ɗakin na Aisha, da haka sai aka binne shi. To kaga wannan hadisi yana nan cikin Sahih Bukhari da ya nuna cewa manzon Allah ya cika a ɗakin na Aisha. Wancan hadisi kuma wanda yake nuna Abubakar ya ce a binne shi a wurin, hadisi ne ingantacce, riwaya ta Imam Ahmad bin Hanbal in ban manta ba, sahihin hadisi ne, ba wani masoka a kansa. Kuma ga wani hadisin cikin Muwatta na Imam Malik. Ummuna Aisha ta yi mafarki waɗansu taurari guda uku sun faɗa ɗakinta. Sai ta faɗa wa babanta Sayyidina Abubakar, don ya shahara cikin mutanen da Allah ya ba su baiwa ta fassarar mafarki. Sai ya shiru bai ce mata komai ba. Lokacin da manzon Allah ya cika, aka kai shi aka binne shi, da aka binne shi a ɗakinta, sai Abubakar ya kirawo ta ya ce wannan ɗaya daga cikin taurarin da kenan, biyun suna tafi. Ɗaya daga cikin taurarin da kenan gashi nan, saura guda biyu suna tafi. Da Sayyidina Abubakar ya cika sai aka binne shi, tauraron na biyu kenan. Umar dan Khattab da ya ga haka sai je ce da Aisha, ina roƙon alfarma ni ma idan na riga ki mutuwa a sa ni cikin nan wurin kusa da Abubakar Siddiq. Allah ya kaddara ko Umar ya riga Aisha mutuwa, aka je aka binne shi. Sai yasa sai ka je ga kabarin Annabi ga na Abubakar da Umar. Sai ya gaskata hadisin Bukhari, dakhaltu ana wa Abubakar wa Umar wa kharajtu ana wa Abubakar wa Umar. Na shiga ni da Abubakar da Umar, na fita ni da Abubakar da Umar. Duk a wannan lokaci fa ɗakin Aisha daban, masallaci daban. Umar ɗan Khattab lokacin rayuwarsa ya faɗaɗa masallacin manzon Allah, amma sai ya faɗaɗa shi ta ɓangaren da bai shafi inda ɗakin Aisha zai shigo ba. Ba a lokacin sahabbai ba ne aka faɗaɗa shi faɗaɗawar da aka shigar da ɗakin Aisha cikin masallaci. Bayan shuɗewar zamanin sahabbai ne sai aka shigo da ɗakin Ummu Aisha cikin masallaci. Duk da haka wanda suka shigo da shi a wannan lokaci, kaga ijtihadi suka yi. Mai ijtihadi zai iya daidai, zai iya mai don gashi a waɗanda manzon Allah ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin, su basi ba.
Waɗansu